Muna tsawwala bayani domin jama'a su fahimci saƙon Allah Maɗaukaki da ke cikin littafin Ƙur'ani. Idan ka samu kyakkyawan fahimta, to za ka fi daraja sura ko kuma aya ta Ƙur'ani. Allah shi ba mu kyakkyawar fahimta. Mun gabatar da bayani cewa Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya kira wannan sura da suna Bara'a, kamar yadda malamai suke mata suna Suratu Bara'a, saboda Annabi ya kira ta da suna Bara'atun min shirki. Kuma mun yi bayanin cewa sura ce wadda take matsayin pledge, alkawari, yarjejeniya da mutum yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala a kowane dare. A ƙarshen mu'amalar mutum ta dare, lokacin da mutum ya taho zai kwanta, yana shafa'i da witiri. Shafa'i da witiri, witiri shi yake kulle maka ibada ta sallah wadda kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar duk wata ibada da za ka yi ma Allah, in dai ta danganci sallah, to yanzu fa ka kulle, sai kuma gobe. Shine sai ka yi witiri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah witiri ne, don haka yana son witiri. Saboda girman muhimmancin witiri yasa wasu malaman sunna suke cewa wajibi ne, har ma Al-Hasan al-Basri, babban tabi'i, kai ma Allah in dai ta danganci sallah, to yanzu fa ka kulle, sai kuma gobe. Shine sai kai witiri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah witiri ne, don haka yana son witiri. Saboda girman muhimmancin witiri yasa wasu malaman sunna suke cewa wajibi ne, har ma Al-Hasan al-Basri, babban tabi'i, almajirin sahabban Annabi Muhammad, da aka tambaye shi, gafarta malam, ina hukuncin mutumin da ya haddace Qur'ani amma yake kwanciya bai yi witiri ba, baya tahajjudi, baya nafifilu? Sai ya ce Allah ya tsine masa, yana matashin kai da Qur'ani. Kamar Al-Hasan al-Basri, kamar Sa'id bin al-Musayyib cikin tabi'ai, duk suna ganin sallar witiri wajiba ce akan dukkan wani musulmi. To kama kaddara ba wajiba bace ita wannan sallah, babu wani malamin da ya ce witiri karamar sunna ce. Ala aqalli taqdir, Malikiya ma cewa ake yi witiri sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi wadda ta fi sauran nafifilu da kake yi na wasu salloli. Allah shi samu kiyaye. Da ka zo ƙarshen sallar da za ka yi ma Allah cikin dare, sai ka karanta Suratul Kafiruna. Allahu akbar. Wato da za ka gama ibada ta sallah ma Allah, sai ka ce, ya Ubangiji Allah, alkawarin da na yi tsakanina da kai ɗin nan, ina nan da imani, wannan alkawari yana nan daram da kam, ya Allah. Wannan bai isa ba, sai da ka kwanta kan gado sai kuma ka raya wata sunna, ka sake karanta Suratul Kafiruna. Ka ƙara jaddada ma Allah, yanzu ya Ubangiji Allah, za ka amshi raina, bacci zai ɗauke ni, to raina zai fita jikina da wannan alkawari na cewa ina nan da imani kuma ba na bautan wani in ba kai ba. To sai kai bacci, da ka farka, sallar farko da za ka yi ita ce rakatayil fajr, ita ma sai ka karanta Suratul Kafiruna. Yanzu kenan kamar kana cewa Allah, ya Ubangiji, ka kaddara na tashi cikin masu rai, to tunda na tashi cikin masu rai, alkawarin da zan maka wannan yini shine imanin nan nawa yana nan fa yadda yake. Don haka malamai suke kiranta da suna Suratul Bara'a, sura ce ta barranta daga kafirci, wadda kowane musulmi yana ƙara mu'amalarsa ta dare da ita, ya kuma buɗe mu'amalarsa ta safe da ita.
Jama'a, akwai wani abin da muke mantawa, ko kuma akwai wani kuskure da dama wanda muke yi. Kuskuren shine rashin la'akari da ma'ana ta kalmar Ƙur'ani. Misali shine Allah maɗaukaki yake qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Ku duba yadda maganar nan ta faro, ka ce ya ku waɗanda ba musulmai ba, su ne kafirai, don wani bai son a ce kafirai sai ya ji maganar ba daɗi. To mu dinga ɗan karawa ko mu ce to ya ku waɗanda ba musulmai ba, ba wani ya fi ɗan sauƙi? Ko a ce maka kafiri, ko a ce ma keferu, ko a ce ma arne, duk dai ba musulmi ba ne kai. To ni na rasa kalmar da zan fassara wannan. Qul ya ayyuha, me kuka gani? Mu ce ya ku musulmai? Oho, ayyuhal kafiruna, ko wata kalma ne da Hausa zaka faɗa, ya ku kafirai. To kaga wannan da Larabci ne fa, ko? Ya ku kafirai, mun kara. In muka dawo Hausa me za mu ce? Ya ku arna. Na sai ka tada yaƙi. To bari mu bari a Larabcin. Kace qul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku kafirai, ya kai Muhammad, la a'budu ma ta'buduna, bana bautan abin da kuke bauta, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba kwa bautan abin da nake bauta, wala ana abidun ma abattum, kuma ni nan gaba har mutuwa ta ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma kwa iya bin haka har mutuwar ku, kar ku bauta wa abin da nake bauta din. Kun ga duk maganan tun farkon ta har zuwa nan ana magana ne akan bauta, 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 ibada, ko? To amma da Allah ya zo cika suran sai ya ce lakum dinukum waliya din. Me yasa bai ce lakum ibadatukum wali ibadati ba? Dan magana ana yi ne akan ibada, sai Allah ya ce lakum dinukum waliya din, addinin ku ku riƙe, ni ma in riƙe nawa. Me kake fahimta? Zaka fahimci ashe ibada ita ce addini, ko? Shi yasa aka jera aka kora magana ana batu akan kalma ta al'ibada, amma da aka zo ƙarshen sura sai aka komo da kalma ta addini. Ashe ibada ita ce mene? Shi yasa Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ku riƙe addinin ku in riƙe addini na. Wato ibada ta ita ce addini na, ibadar ku ita ce addinin ku. Idan ba mun saka lura mai kyau ba mu iya ganewa haka. Don haka yasa Allah ya gama maganar da kalma ta addini, alhali kuma ya fara maganar da kalma ta ibada. La a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu, kalmar duk dai ta al'ibada ce. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu. Sai a ce lakum ibadatukum wa li ibadati. Da magana zuwa ana yi akan ibada ne, sai Allah ya canza sai ya ce lakum dinukum waliya din. Ashe ibadar musulmi da ake magana a nan ba wata aba ce illa mene? Eh? Addinin gaba ɗaya ake magana kai. To abin da yasa nace muna kuskuren fahimta da yawa, suna ɗaukan kuliya ɗin nan da shi an ce la a abudu bana bauta, sai ya ɗauka sallah ne. Kuna ganewa ko? La a'budu ma ta'buduna, bana bautan abin da kuke bauta, sai ya ɗauka ibadan da ake magana ai sallah ce. To baka hangen ƙarshen suran da Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ibadar da ake nufi ita ce addinin gaba ɗayansa. Wato kana cewa ya ku kafirai, Ba na addinin ku, kuma ku ba ku addini na. Haka ne ko? Ni nan gaba ma ba zan yi addinin ku ba, kuma kuma in kun ga dama nan gaba kar ku yi addini na. Kowa ya riƙe addininsa. Fassarar suran kenan. Addinin ka cokam ake magana a kai cikin wannan sura, ba ibada ta sallah kawai ba. To yana da kyau idan muna son mu kyakkyawar fahimtar wannan sura sai mu san meye ma'anan al'ibada din da kake yi wa Allah alkawari lokacin da ka kwanta, kana ce masa, ya Allah, ni dai la a'budu ma ya'budu su al-kuffaru kenan ko? Ya Ubangiji, bana bautan abin da kafirai suke yi, kuma su ba su yin wanda nake yi, ni ko nan gaba ba zan yi wanda suke yi ba, su ma ba za su yi wanda nake yi ba, kowa ya riƙe addininsa. Kai ma Allah wannan alkawari lokacin da zaka kwanta, kana nufin addinin ka ɗin nan baka barin sa har abada, shine alkawarin da kai ma Allah. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suran nan tana daidai da kwata na Qur'ani. Allah shi samu gani. To ba za ka gane alkawarin da kake ma Allah ba sai ka koma kalmar al'ibada. Ta nan ne akasarinmu za ka gane mun yi kuskuren fahimta, musamman 'yan boko. Musamman 'yan boko. Menene ma'anan kalma ta al'ibada? Yana da kyau ka koma gida, ka zauna, ka natsu, ka kwanta, ka yi tunani. Menene Allah da yake nufi da kalma ta al'ibada da kake ma Allah alkawari? Kana bautansa, su waɗanda ba musulmai ba su irin wannan ibada ɗin. To mece ce ibada? Ka nemi dictionary, possibly ka samo dictionary Advanced Learner. Nan mutum ya yi kuskure, domin Advanced Learner ko kuma wani dictionary na English yana fassara kalmomin ne, kalmomin English. Shi kuwa Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai turo mana shi daga Turawan Ingila ba, dattijo. Allah ya turo mana annabi daga ina ne? Daga Larabawa. Don haka in kana so ka yi kyakkyawar fahimtar ma'anan kalma ta al'ibada, dole sai ka koma ma'ananta da Larabawa suka sani. Haka ne? To menene al'ibada? A fahimta ta Larabawa, a fahimta ta malamai kaf na duniya, ba ma ahalus sunna ba har Shi'a, menene al'ibada? Don wajibi ne mu sani, tunda alkawari kake ma Allah. Alkawarin nan ko ya kamata, yanzu misali, kai ne kake rubuta petition, in kana da hankali ya kamata lauyan ka ya duba petition ɗin nan ko? In ya duba petition ɗin nan, duk wata kalma sai ya yi la'akari da ita, sai ya yi nazari a kanta, domin ta yiwu ka rubuta wata kalma da za a je gaba a kama ka a kanta. Amma kuma muna alkawari ma Allah kowane dare ba ma bautan wani in ba shi ba, ba mu san me ma'anan bautan ba. Kaji inda kuskuren yake. Malamai kaf sun ce mana kalma ta al'ibada ma'ananta biyu ne, almahabbatu wa ta'a, da soyayya da biyayya. Soyayya da biyayya su ne al'ibada, illa iyaka. Li'annaka la ta'budu Allah illa idza ahbabtahu, wa la takunu 'abidan lillahi illa idza kunta muti'an li awamiri. Ba yadda za a yi ka bauta ma Allah sai kana son shi. Zai yiwu? Mai son Allah shi yake bautan Allah. Yanzu ka duba mutanen da ke haɗuwa masallacin nan tafsiri, ba wanda ake bashi ₦10 kuɗin a caɓa ko? Wani ma akwai sana'ar da yake zai samu kuɗi amma zai barta ya taho saboda me? Saboda ibada ne, halartar wurin tafsirin nan yana fatan ya samu albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe yana zuwa ne saboda me? Saboda yana son Allah. Haka ne ko? Ba ka bautan Allah sai don kana son shi. Sannan in kana son Allah dole ka bi umarninsa. Haka ne ko? Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Mene? Law kana hubbuka sadiqan la atatahu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Ka saba ma Allah kace kana son shi. Babu yadda za a yi kana son Allah ya zama kuma kana sabon shi. Don haka abu biyu ɗin nan malamai suka ce mutaradifani, a haɗe suke, ba abin da ke raba su. In an ce ibada to ana nufin biyayya da soyayya. Biyayya da soyayya.
Kana son Allah, shi yasa kake masa sallah. Kana son Allah, shi yasa kake fidda zakka, ko? Kana son Allah, shi yasa kake tafiya aikin haji. Kana son Allah, shi yasa kake karatun Qur'ani. To son kama Allah bai cika kuma sai ka bi yanda Allah ya ce ayi sallah, yanda Allah ya ce ayi zakka, yanda Allah ya ce a tafi haji, yanda Allah ya ce a karanta Qur'ani. To nan ne kake samun cikakkiyar ma'anan al'ibada. Mutum nawa ya san wannan fassara? Idan ka ce la a'budu ma ta'buduna, qul ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna, kana nufin bana son abin da kuke so, bana kuma bin abin da kuke bi. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma kafirai ba kwa son abin da nake so, kuma ba kwa bin abin da nake bi. Wala ana abidun ma abattum, kuma har duniya ta kare ko har mutuwa ta, ba zan so abin da kuke so ba, ba kuma zan bi abin da kuke bi ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma har duniyar ta kare ko har mutuwan ku, ba za ku so abin da nake so ba, ba kuma kana nufin ba na son abin da kuke so, ba na kuma bin abin da kuke bi. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma kafirai ba kwa son abin da nake so, kuma ba kwa bin abin da nake bi. Wala ana abidun ma abattum, kuma har duniya ta kare ko har mutuwa ta, ba zan so abin da kuke so ba, ba kuma zan bi abin da kuke bi ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma har duniya ta kare ko har mutuwan ku, ba za ku so abin da nake so ba, ba kuma za ku bi abin da nake bi ba. Lakum dinukum waliyadin. Abin da kake faɗa kenan duk sa'ilin da ka zo kwanciya, abin da kake gaya ma Allah kenan. Ko ka san da haka? Musamman ɗan boko, kuma musamman ma'aikacin gwamnati, musamman ciyaman ko kansila, musamman kwamishina ko gwamna, bare ko mataimakin shugaban ƙasa. Duk mutumin da ya zo kwanciya ya karanta kuliya, to alkawarin da yake ma Allah kenan, bai son kafiri, bai son kafirci, bai bin kafirci. Har kuma duniya ta tashi ba zai so kafiri ba, ba kuma zai bi kafiri ba. Kun gana yake tuka da warwara. Anya alkawarin da muke ma Allah nan babu ayat tambaya, question mark a kanta? Wannan alkawari babu alamar tambaya a kai kuwa? Idan kuwa akwai alamar tambaya a kai, to dole ne wannan mutumin ya zan munafiki. Kace ya ku kafirai, ba na son abin da kuke so, kuma ba zan bi abin da kuke so ba. Sai kuma gashi kana so abin da suke son, kana so kuma abin da suke bi kana bi. Shin kayi ma Allah ƙarya ko baka yi ba? Wannan fassara ta yiwu wani ya yi tsammanin fassara ta ce, wallahi ba fassara ta bace. Ka je ka nemi duk littafin da zaka nema mecece al'ibada, zaka ga malamai a ƙarshen duk bayani sun dunkula abu biyu ɗin nan, sun ce maka soyayya ne da biyayya ibada. Aya ta suratu Ala Imran, Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun zan kuna son Allah, kuna son Allah. Yanzu misali inda zaka samu musulmi kana son Allah, sai ce kana tambayan banza kake ni zaka ce ina son Allah, kai wani tambayar banza ko? A to ba tambayar banza bace. Kana son Allah? Eh, ina so. Ko? Allah ya ce to idan kana son Allah, kaga dai baka taba ganin Allah ba, to ga sharadi. Shi yasa malamai suke cewa wannan ita ce ayatul imtihan, duk Qur'ani babu irinta. Aya ce suke zama na jarabta imanin duk wani musulmi. Allah zai gwada imanin duk wani musulmi da ita wannan aya. Ka ce kana son Allah, a to ai kiristoci ma sun ce suna son Allah, Yahudawa ma sun ce suna son Allah.
Yaya za a bambanta tsakanin son da kake ma Allah da son da waɗancan suke ma Allah? Son nasu ma ya fi naka, don sun ce nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne masu son Allah. A Qur'ani Allah ya gaya mana haka, sun ma ce su ƴaƴansa. To kai fa ka ce kai ɗinsa ne? Da haka son nasu ma ya fi naka, don su sun zarme sun ce su ƴaƴan shi ne ma gaba ɗaya. To ya za a yi a bambanta tsakanin so da kake ma Allah da so da waɗancan suke ma Allah? Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai gaskiya ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ku bi ni, ni annabi Muhammad. Ko da wata fassara ta fattabi'uni sabanin wannan, qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah da gaskiya kuke yi, fattabi'uni, sai ku bi. Kun ga almahabba wa ta'a, in kuna son Allah ku bi. Ko ashe in ba biyayya soyayya ba ta da ma'ana ko? In kuna son Allah ku bi ni, in kun bi ni yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku. Don haka ayan tana da shara'i biyu kuma da jawabin shara'i guda biyu, wanda duk Qur'ani babu aya da ta tara irin wannan in banda wannan aya. In kuna son Allah, sharaɗi na farko fattabi'uni, sai ku bi ni. In kun bi ni, sharaɗi na biyu, Allah sai ya so ku. Ashe wanda baya bin Annabi Muhammad ko ya ce yana son Allah, Allah yana son shi ko bai son shi? Allah bai son shi. Sharaɗin soyayya ta Allah shine a yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wa yaghfir lakum dhunubakum, daga nan ne kuma Allah sai gafarta maka zunubi ma, wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Da farkon ayan Allah ya fara da mahabba, in kuntum tuhibbuna al mahabba, soyayya. Amma aya ta gaba sai ya ce qul atiullaha, ku bi Allah, war rasula, ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, in sun juya baya, bari ku ji, in kuna son Allah ku bi manzon Allah ko sai Allah ya so ku. Sai ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Da ya tashi ƙarshen magana ya ce idan sun juya baya, sun ƙi son Allah, sun ƙi bin manzon Allah, sun ƙi ibada kenan, sun ƙi soyayya da biyayya, sai Allah ya cika magana da cewa fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafirai. Ashe da ku da waɗancan duk ɗaya, saboda an rasa almahabbatu wa ta'a, an rasa son Allah, an rasa bin Allah. Don haka matsayinku da ku da arnan duk ɗaya. Kuliya da kake karantawa ƙarya kake ma Allah. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wa anta ta'budu ma ya'buduna wa anta tuhibbu ma yuhibbuna wa tuti'u ma yuti'una. Kana son abin da arnan suke so, kana bin abin da suke bi, ka zo kana ma Allah ƙarya wai la a'budu ma ta'buduna. Wannan ƙarya kake ma Allah, saboda baka ɗau sharaɗi na biyayya na ibada ga Allah Maɗaukaki ba. Yana da kyau misala akari cikin wannan magana. To shi kenan, ta inda 'yan boko suka zo ciki. Muna son Allah, muna son manzon Allah, muna bin Allah, muna bin manzon Allah, kuma muna ma Allah alkawari muna ibada, ba kuma za mu yi irin ta arna ba. Amma mun yarda da wani constitution wanda ya saba na Allah. A nan gurin an samu tufka da warwara, an samu tufka da warwara, jama'ar musulmi. Kun lura? Kana son constitution da ya saba na Allah, sannan kuma ka ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Malamai ku sun ce mana al'ibada ita ce biyayya da soyayya. Kuma gashi Allah ya ce mana in muna son Allah da gaske to mu bi Annabi Muhammad, mu bi karantarwan Annabi Muhammad. Shi ko Annabi Muhammad ya taho mana da nashi constitution. Kuma gashi zaka kwanta kana cewa la a'budu ma ta'buduna, ba na bautan abin da kuke bauta, ba na son abin da duk kuke so, ba na so, ya ku kafirai, duk abin da kuke bi ba na bi. Ka faɗi haka ko? To ga kuma constitution, ga kasara kaka. Ya za a haɗa abu biyu ɗin nan, almahabbatu wa ta'atul Khalifatani, ibada a ce an samu soyayya da biyayya tsarkakakku waɗanda ake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shin ya za a yi a samu kuma biyayya ga wata doka wadda ba ta Allah ba? Ya za a yi haka ya faru? Bari ku ji wani labari. Yana cikin littafin Abu Dawud, yana cikin Al-Isaba na Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya ji kansa, mujallad na 2 shafi na 227. Imam Al-Haytham ya ce wannan labari yana da kyau, gaskiya ne. Wani yaro ne ana kiransa Talha bin Al-Bara, ya bar ƙauyensu ya shigo garin Madina. Ya taho ya tambaya ina zan ga annabi, aka ce masa je ka masallaci. Yana tahowa masallaci ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai yi wata wata ba sai ya faɗi gaban manzon Allah yana lashe kafan manzon Allah, lashe kafan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya rungumi kafafunsa, yalsaqu bi rasulillah, ya rungumi kafafun manzon Allah, wa yuqabbilu qadamaihi, yana ta sumbatan wato sawayen manzon Allah. Annabi sai ya tsaya da sahabbai suna kallon shi, saurayi ne. Annabi yana ta kallon sa, bayan ya gama sai ya daga kansa sai ya ce ya rasulullah, absut yadaka ubayi'uka, ka miƙo hannunka in maka wata mubaya saboda tsabar ƙaunarka da nake yi. Sai manzon Allah ya ce masa, a wata riwaya kuma ya ce ya rasulullah, murni bima ahbabta wala a'si laka amra. Domin lokacin da ya fara tambaya shi ce ya rasulullah, miƙo hannunka in yi maka mubaya'a. Sai manzon Allah ya ce alama, akan me za ka yi min mubaya'a? Sai ce alal islam, cewa ni ɗin nan na shiga addinin musulunci. Sai manzon Allah ya bashi hannu sai ya yi mubaya'a. Bai tashi tsaye ba, yana nan kafin manzon Allah sai ce masa ya rasulullah, murni bi amrin bima ahbabta wala a'si laka amra. Ka umurce ni da duk abin da kake so, ba zan saba umarninka ba. Ji wannan saurayin. Sai annabi ya murmushi, sai ya mamaki, sahabbai duk suna mamakin wannan saurayin. Sai annabi ya ce masa wa in amartuka bi qati'ati walidayka, ko da zan ce ka rabu da iyayenka zaka bi ni? Manzon Allah ya masa tambaya jarabawa, ba ya ce annabi ya umarce da duk abin da yake so ba, ba zai saba umarninsa ba. Ce to ko da zan ce da kai da iyayenka yanzu shikenan ba gaisuwa ba mu'amala. Kuma malamai suka ce kanat lahu walida, ba shi da uba, yana da gyatuma, wa kana min abarrin nasu biha. In ana neman ɗan kirki, ɗan ƙwarai, ɗan arziki mai kyakkyawan yabo a gari, to ana nuna wannan yaro yana kyautata ma uwarsa ƙwarai, yana tsananin son gyatumarsa. Sai manzon Allah ya ce masa kace duk abin da na umurce ka zaka bi, ba za ka saba min ba? Yace ƙwarai. Sai ce to ko da zan ce da kai da gyatumanka da babanka yau ba kuma wani harka da zai shiga tsakaninku, zaka bi ni? Sai shiru, sai sun koyar da kai, kai ya rabu da gyatumata. Sai tashi tafi, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Bayan an daɗe sai sake dawowa, yana zuwa sai sake faɗuwa gaban manzon Allah, ya dinga sumbatan kafafunsa, ya ce ya Rasulullah, murni bima shi'ta, murni bima ahbabta wala a'si laka amra. Ka umurce ni da duk abin da kake so, ba zan saba umarninka ba. Wato ya tafi gida ya auna son annabi da son gyatumarsa, ya ga dai son annabi ya kamata ya fi na gyatumarsa. Sai to kuma annabi in ya ce ya rabu da uwarsa, to kaka kenan, abin da duk ya dame shi. Sai ya ce kai bari dai ya yi abin nan, ya taho ya samu annabi, ya ce shi ya fi son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo ya faɗi gaban manzon Allah ya sumbaci kawai, ya ce ya Rasulullah, ka umurce ni da komai, ba zan saba umarninka ba. Sai manzon Allah ya sake maimaita bayaninsa na da, ya ce wa in amartuka bi qati'ati walidayka, ko da zan umurce ka ka rabu da iyayenka zaka bi umarnina? Manzon Allah ya sake tambayan shi. Yana tsoron ya furta kalma wadda a zuciyarsa babu natsuwa a kai, in yayi haka ya zan munafiki. Kuma duk kalmar da ya faɗa in zuciyarsa bata natsu da wannan kalmar ba, mala'ika zai gaya wa annabi Muhammad take. Saboda haka shi manzon Allah ba a ganganci a gabansa. Sai ya sake sun koyar da kai, ce kai Sai sake tashi ya tafi. Ya je ya auna son gyatumarsa da son Annabi Muhammad. Ya auna girman gyatumarsa da girman Annabi Muhammad. Sai ya ga ai ba za a iya kwatantawa ba. Domin gyatumarsa hanya ce kawai ta yi na zuwansa duniya, sai wani aiki da ta yi na renonsa. Shi ko Annabi Muhammad shi ya nuna masa waye ya halicce shi kuma da saƙon Allah nan zuwa gare shi. Don haka ba a haɗawa. Don haka sai ya dawo, da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gabansa, ya ce ya Rasulallah, murni bima ahbabta wala a'si laka amra, ka umarce ni da duk abin da kake so, ba zan saba umarninka ba. Sai manzon Allah ya sake ce masa wa in amartuka bi qati'ati walidayka, ko da zan umarce ka ka rabu da iyayenka? Sai ya ce na'am ya Rasulallah, ko da za ka umarce ni in rabu da iyayena, yanzu ina rabuwa da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Talha, tashi, ki tashi tsaye. Ya ce masa innahu laysa fi dinina qati'atu rahim, addinin mu ɗin nan ba a ce a yanke zumunci ba, ba a ce a kuntata ma iyaye ba, ba a ce a saba ma uwa ba, an ce a kyautata ma iyaye, a sada zumunci. Walakin ahbabtu alla yakuna fi dinika riba. Abin da yasa na maka wannan tambaya, ina so ne in tabbata yanda ka zo ka faɗi gabana kana sumbatan kafafuna ɗin nan, anya ku gaskiya ne? Ina so in tabbatar har zuciyarka addininka ɗin nan babu shakka a kai kuwa? To yanzu na tabbata addininka babu shakka, tunda ko da zan umarce ka da rabuwa da gyatumanka zaka bi ni. Yace to addininka babu shakka a cikinsa, na tabbata kai mai cikakken addini ne, in ji manzon Allah. Kun ga ashe mutum bai zama mai cikakken addini sai ya fifita bin kowa ko bin manzon Allah akan biyayya ma kowa. Hatta gyatuma, ai kaga babu wanda ya fi gyatuma gare ka, tunda an ce hakkinta ma da yake kanka ya ninka hakkin mahaifinka akan ka sau uku. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya gare shi wallahi ya ɗara hakki na uwa. Da Allah zai ce yi kaza, gyatumarka ta ce yi kaza, ya saba umarnin manzon Allah, to dole ne ka bar umarnin gyatumarka ka koma bin umarnin manzon Allah. Mun san da haka ko? Wannan yaro an ce musuluncinsa ya kyautata, sai dai kuma kash bai daɗe ba sai rashin lafiya ya kama shi, kuma rashin lafiyar na ajali ya same shi cikin hunturu lokacin sanyi, kuma ka san ƙasar Larabawa lokacin sanyin su ga ƙura, iska na kaɗawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo har cikin garin Madina aka ce ya Rasulullah, Talha bin Bara saurayin nan ka tuna shi? Yace na sani. Manzon Allah ya ce, suka ce masa ai yaron na rashin lafiya ya kama shi kuma ya tsananta. Manzon Allah ya ce ku tashi mu je. Ya taso takanas daga Madina sai da ya tafi ƙauyen da wannan saurayi yake. Yana isowa sai ya samu yaron har ya suma. Manzon Allah ya saurara ko yaron zai farfado, bai farfado ba, ya dogo suma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ƴan uwansa na gefe masu hankali, ya ce musu ma azunnu Talha illa maqbudan min lailatihi, ina ƙarfafa tsammanin Talha Allah zai karɓi ransa a wannan daren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in afaqa fa arsilu ilayya, idan ya farfado ku aika min. Sai manzon Allah ya juya, domin ƙauyen yana da ɗan nisa da Madina, kuma tsakanin ƙauyen da Madina akwai wasu ƙauyukan Yahudawa, kuma kun san tsakanin Yahudawa da manzon Allah. Bai kamata Annabi ya dare a wancan ƙauyen ba. Annabi na komawa gida kuwa sai yaron nan ya farfado. Yana farfadowa sai ya yi tambaya yake hal adamin nabiyyu, shin Annabi ya zo ya gaishe ni? Kalu suka ce na'am, manzon Allah ya taho musamman saboda gaishe ka, kuma ga abin da Annabi ya faɗa ma, ya ce idan ka farfado a je a gaya masa. Sai ya ce musu a'a, la tursilu ilayhi fi hadhihi sa'a, kar ku aika Annabi ya zo a irin wannan lokaci na dare, domin abin da ya sa fatalsa'uhu dabatu, ina tsoron kar kunama ta cije shi ko wani ƙwaro ya dan cije shi kafin tafiya cikin dare.
Aw yusibuhu shay'un, ko kuma wani abu ma ya same shi ko tuntube, ba na so. Kaji abin da ya faɗa. A wata riwaya yake cewa inni akhafu alaihi alyahud, kuma ina tsoron ƙauyukan Yahudawa da ke tsakanin ƙauyena da Madina, an yi saba fi sababi, kada ya zama an cuci annabi a sanadina, saboda kar ku aika wa annabi. Sai ya ce musu walakin idza fuqittu, idan Allah ya karɓi raina, faqri'uhu minni salam, ku je ku gaya masa ina miƙa sallama ta gare shi. Wa qulu lahu, kuma ku ce masa falyastaghfir li, ya nema min gafaran Allah. Shikenan, cikin ikon Allah a daren ya mutu, kuma sahabbai masu ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah a cikin daren suka binne shi. Ana sallar asubahi wani ya taho Madina, yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa kaji kaji ya Rasulullah, yaron nan ya farfado amma fa ya hana mu mu zo mu gaya maka, kuma yana da hujja mai ƙarfi, don haka yasa muka saba umarninka ba mu zo mun gaya maka ba. Yana jin tsoron kada Yahudawa su cutar da kai ko kuma kada wani ƙwaro ya cutar da kai. Manzon Allah sai ya ce ku tashi mu je. Sahabbai suka bi shi, ya taho wannan ƙauyen, yana zuwa wa waqafa ala qabrihi, ya tsaya akan kabarin, fa saffa nasu khalfahu, sahabbai suka yi sahu a bayan shi. Thumma rafa'a yadayhi, sannan manzon Allah ya daga hannayensa biyu ya ce Allahumma alqi Talhata wa huwa yadhaku ilayka wa anta tadhaku ilayhi. Ya Allah, ina roƙonka ka sadu da Talha a kiyama kana dariya gare shi yana dariya da kai ya Ubangiji. Manzon Allah ya masa wannan addu'a. To yana da kyau ku auna da son annabi da yaron nan ya nuna, da yanda Allah kuma ya faɗa mana waccan aya, da yanda manzon Allah ya kwatanta gyatumar wannan saurayi da shi kansa, ya ce da a ce zan ce ka rabu da gyatumarka da babanka za ka ba su. To sannan ku ɗauko wata aya ta suratul Tauba da Allah yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah madaukake ya ce kul, ka gaya musu ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kana aba'ukum, in dai iyayenku sun kasance su kuka fi so, wa abna'ukum, kun fi son ƴaƴanku akan addini na, wa ikhwanukum, kun fi son ƴan uwanku akan addini na, wa azwajukum, kun fi son matanku akan addini na, wa ashiratukum, kun fi son danginku akan addini na, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tara mata kasuwanci, kun fi son dukiya akan addini na, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma fatauciwa da kuke tsoron in kun bi ni kasuwancin ku zai karye, zai lalace, ko in kun bi ni za a kore ku daga ma'aikatan da kuke aiki, in kun bi ni za a hana ku cin zaɓe, ko kuma in kun bi ni za a cire ku daga kan kujeran da kuke kai. Wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tarbawnaha, ko kuma gidajen da kuke zama a ciki, ta yiwu kai dan haya ne, kana zama a gidan wani, sannan in ka bi Allah zai sa ka fita, to sai ka fifita bin wannan mutumin mai gidan saboda ka daɗaɗa masa ka saba ma Allah. Allah yake to idan waɗannan abubuwan ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, kun fi son iyayenku akan Allah da manzon Allah, kun fi son ƴaƴanku akan Allah da manzon Allah, kun fi son ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyarku da kasuwanci da gidajen da kuke ciki ma, wa jihadin fi sabilihi, don haka ba ruwanku da jihadi saboda taimakon addinin Allah. Idan haka ne fatarabbasu, to ku jira mutuwa, ku jira mutuwa in ji Allah. Addinin banza kuka yi. Hatta ya ati Allahu bi amrihi, Allah sai ya zo da al'amarinsa na mutuwa, sai ya ce inna Allah La yahdi al-qawmal fasiqin. Lalle Allah bai shirya aikin fasikai. Bi ma'ana, duk musulmin da ya zama ya fifita waɗannan abubuwa akan umarnin Allah, me matsayinsa? Fasiki ne. Don haka aikinsa a ranar tashin kiyama ba shi da amfani. Ka suranta da constitution, dokar waye? Ta Allah ce? Annabi ya kawo nashi dokan, Bature ya kawo nashi dokan. Muka rungumi dokan nan na Bature, muka yi watsi da dokar Allah. Muka ƙi fitowa mu gaya wa mutane haƙiƙanin ma'anar al'ibada. Ma'anar al'ibada ko ita ce al-mahabbatu wa ta'a. Ga irin kiraye-kirayen da Allah ya mana, ga irin kiraye-kirayen da manzon Allah ya mana, sai aka ce a'a, kai malami in ka taho wa'azi ka dan dukunkuna ka abin nan saboda gudun rigima. To akwai rigima da tafi mutum ya tashi a kiyama ya ha'inci Allah da manzon Allah? Akwai rigima da tafi wannan? Kuma ka hito ka ce jama'a ku tashi a nemi shari'a, ce to za ka haddasa fitina. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wani littafi nan, tafsir suratul Hujurat, na wani malami ne ana kiransa Abu Amina Bilal Philip. Abu Amina Bilal Philip yana Saudiya, mutumin professor ne. Ya wallafa wannan littafin musamman akan ayyukan musulunci. A shafi na 171, bari ka ji abin da ya faɗa. Yace consequently, za mu shiga boko, ku yi haƙuri ko yan Hausawa. So-called Muslim countries, so-called, kaji bai da kira su, ƙasashen musulman nan da suke da'awan su ƙasashe ne na musulmi, whose constitutions and laws are based on systems imported from the West or the East, are actually ruled by kufr. Kun ji abin da ya faɗa? Duk ƙasashen da ke da'awar na musulmai ne, waɗanda dokokin ƙasan ya zamanto gaba ɗayansu an kawo su ne daga yammacin duniya ko gabacin duniya, gaba ɗaya ƙasashen nan ana shugabancinsu ne da kafirci. Yace and shirk, idolatry kenan. Yace and those who govern, waɗanda suke mulki a ƙasar, akwai sharaɗi, idan dai a zuciyarsu suna fifita waɗannan constitutions ɗin akan shari'ar musulunci, ya ce to su ma sun fifita shirka da kafirci akan musulunci. Sai ce to amma those who work directly or indirectly for the state agencies, waɗanda suke aiki kai tsaye a ma'aikatu na gwamnati, kamar misali ko kuma waɗanda suke state agencies kamar court, police, finance, by which these idolatrous laws are applied, are in the same category due to their complicity if they believe in the superiority of non-Islamic laws. Wanda ma yake aiki a kotu, idan ya fifita shari'ar ƙasan akan ta Allah, ya ce shi ma kafiri ne. Yace wanda yake aiki a finance, duk wata harka ta kuɗi sauransu, ko kuma wani sashi na gwamnati, in ya fifita doka ta ƙasar akan ta Allah, ya ce to su ma kafirai ne. Sai ce as for those other than the leaders in whose hands lie the power to change society, ya ce to kamar shugabanni waɗanda su suke da daman su canza society, su canza al'umma, who are in state branches which execute the non-Islamic laws, if they believe in the superiority of the Sharia but comply with the status quo due to their inability to change it while hating it in their heart. Misali, wanda yake ciyaman, ga su malai haƙuri, wanda yake ciyaman ko wanda yake gwamna ko wanda yake mataimakin gwamna ko wanda yake mataimakin shugaban ƙasa, idan dai a zuciyarsa, a cikin zuciyarsa ya tsani wannan dokan, ku saurara da kyau, a zuciyarsa ya tsani wannan doka, amma kuma saboda yanayin ƙasan bayan da za a yi ya canza, dole sai ya bi a hankali, amma a zuciyarsa ya tsana. Sai ce speaking out against it, ka fito ka ce kar a yi shari'a saboda matsayin da kake kai, or plotting to overthrow it, ko kuma shirin a ga bayan wannan shari'an, ya ce their shirk is of a much lesser degree which does not take them out of the fold of Islam. Yace laifinsu kaɗan ne, bai fidda su musulunci ba. Wato bi ma'ana yana ɗaukan hadisin da ke cikin littafin Arba'una Nawawiyya, man ra'a minkum munkaran Wanda duk ya ga mummunan aiki cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, ya gyara da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, saboda yana tsoron da zara ya ce to ayi shari'a, na sama da shi za su kore shi, kuma haka ne. Ba yadda za a yi a ɗau shekaru 30 ana gina kafirci, rana ɗaya mutum ya ce zai zo ya kau da shi, ba zai yiwu ba. Dole sai an bi salo na siyasa, dole sai an bi a hankali da hikimomi. Yace to amma ka'idar farko ita ce ka gyara da hannu, in baka iyawa ka gyara da harshe, in baka iyawa, manzon Allah ya ce to ka kyamaci abin a zuciyarka. Sai ce wa zalika adhaful imani, amma fa kana da mafi raunin imani. Kuma hakan ne, domin in ka duba siyasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, annabi ya ɗauki sama da shekara 13 yana zama da kafirai. Bai fito rana ɗaya ya ce ku gyara halinku ba, amma ya bi matakai. Bi ma'ana abin da shi wannan malami yake ƙoƙari ya nuna mana shine duk musulmin da yake cikin wato gwamnati ko yake da wani matsayi a gwamnati, to wajibi ne na farko ya kyamaci duk wata doka wadda ba ta Allah ba. Wannan ala aqalli taqdir wajibi ne, domin kyamatar wannan shi yake misilta imaninsa, yana misalta cewa baya ƙaunar abin da kafirai suke ƙauna, baya ƙaunar bin abin da kafirai suke bi. To idan mutum ya kyamata, akwai alaman imani a cikin zuciyarsa. Shi yasa nace akwai kuskuren da muke yi, musamman 'yan boko da dama ba su kyamatan wannan shari'a din. Maimakon haka zaka ga wani ma ya fito gadan-gadan yana cewa to ƙasa ana hautsu ne, to ƙasa ana hautsu ne, eh ana hautsu ne. Su waye hana su su je su yi tsafin su? Waye hana su je su sha giyan su? Mu mun ce a mana shari'a ne, ina laifin mu? Saboda mun ce a fito a ba mu hakkin mu, ko ba mu da hakki? Ba mu ce kar a ba mu wani hakki ba, mun ce a ba mu namu hakki, domin Allah ya gaya mana matuƙar ba mu yi haka ba, ba mu zama cikakkun masu imani da Allah da kuma manzon Allah ba. Saboda haka wajibi ne akan duk wani ma'aikaci ya zamanto yana kyamatar wannan doka da muke amfani da ita na constitution. Kuma tilas ne mu shiga majalisu da sauran waɗannan gurare, tilas ne mu shiga siyasa, dole ne mu shiga waɗannan abubuwa, mu ɗau mataki na gyara. Shine Allah ya ji kan Mahmud Gumi, ake tambayansa yaya gafarta mana aiki a gidan giya, ya ce babu laifi idan dai zaka shiga gidan giyan da nufin ka rufe ta, ko ba haka ba ne? Ba mamaki sai ka shiga sannan zaka iya rufewa. Wai kana mamaki mutumin da ke tsoron kashi kuma yana so a yashe man shadda, to wa zai zo yashe? Yana ce sai ka fada shaddan sai kuma ka yashe shaddan, ko shikenan sai a zauna lafiya. Saboda haka za mu yi kundumbala mu fada siyasa. Alasaini ba mu ce kar a yi siyasa ba, amma a kyamaci kafirci, a kyamaci constitution ɗin nan, kuma a shirya mana tafarkin kafa shari'ar musulunci a jihar Adamawa. Ban san ko na yi laifi ba. Allah ne ya ce wa yaquluna amanna billahi.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ya ce wa yaquluna amanna, suna cewa mun yi imani. Ku ji fa, Allah yana siffanta wasu mutane, wasu mutane ban san su waye ba, kuma ba ku sani ba, amma ku saurara za mu iya ganewa ko su waye. Allah ya ce suna cewa mun yi imani da Allah wa bir rasuli, mun bi annabi, mun yi imani da annabi Muhammad. Suna cewa, in ji Allah. Su waye kenan? Kafiri yake magana? Da wa yake magana? Da musulmi. Suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, a suratul Nur kenan. Suna cewa wa ata'ana, muna bin Allah ma, ai ba muna sallah ba, salawatul khamsi muna yi, ga zakka, azumi duk muna yi, ko mun je haji. Yace summa yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika, amma akwai wani gefe daga cikin su waɗanda suke juya baya ma wani sashi na karantarwan Annabi Muhammad. Sai ce waɗannan da suka juya baya ma wani sashi, wa ma ula'ika bil mu'minina, waɗannan ba masu imani ba ne. Su waye kenan? Munafikai ne. Allah ka saba mu ba ne. Yace wai za du'u ila Allah wa rasulihi.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, kuma da zaka kira su, ku zo ga Allah, ku zo ga manzon Allah, li yahkuma bainahum, dan yayi hukunci tsakanin su. Da zaka zo ka ce jama'a musulmai, ku zo mu tafi ga Allah, ku zo mu koma ga hukuncin manzon Allah, Allah da manzonsa su zama su ne masu hukunci tsakaninmu, mu koma aiki da me kenan? To da zaka faɗi haka, idza fariqun minhum muridun, zaka ga wani ɓangare na kaucewa. Kai Allah bai Allah ƙara ma martaba. Don wallahi ba duk mutum ba ne zai iya zuwa ya zauna a irin wannan gurin wa'azin. Ba duk mutum ba ne. Ana fashin baki ko? Wani na faɗa ya ce wannan taɓargaza da ake alasai ne anya ko a ganni a gurin nan, to ga alasai shi kuma ya zo gurin. Muna fatan Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa ƙaunar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi akwai da yawa wa'azin nan ma kauce masu ke, wai yana taɓar gaza, to in aka gan mu a TV. To shi ya zo saboda yana fatan Allah ya gan shi da kuma mala'ikun rahama, kuma yana fatan ku ku gan shi da kuma mutanen kirki. A ce shugaba gashi yana zaune kuma ana faɗan gaskiya, kai Allah ya ƙara masa imani. Ai muna da mutanen da yawa, wani kuma yanzu zai yi makaifa ya raɓe wani gefe, bari dai mu ji daga can, in an faɗi mara daɗi mu kauce. Allah ya ce wa in yakul lahumul haqqu.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya ce wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muzhin. Da a ce su ne suke da hakki, an take hakkin su, suka tabbata idan sun bi irin hanyar nan na constitution ɗinmu ba za su samu hakkin ba. Kiri-kiri ne wani ya taho ya kashe musu wani ɗan uwa misali. Idan za a bi tsarin constitution ɗin Najeriya dole sai ka ɗau lauya ya ɗau lauya ya ta tafka shari'a ko? Ba mamaki ma in ya fi ka kuɗi shikenan. To irin waɗannan maƙiya shari'an da a ce za a kashe musu ɗan uwa, kaga abin ya shafe su mubasharatan. A ce ga kotu biyu, ga na musulunci ga na constitution, kuma da ba sa son na musulunci, sai zama an kashe musu dan uwa, kuma in sun bi wancan na tsarin mulkin Najeriya za a daɗe ana yi, ba mamaki ƙarshen abin ma wancan ya ci nasara akan shi. Wani kotu kake ganin zai je? Sai bari za mu je kotun shari'a, sai an karɓar mana haƙƙi. Allah ya ce a fi qulubihim maradun, yanzu waɗanda ke kyaman shari'an nan cikin zukatansu akwai ciwo ne ko amirtabu ko shakka suke yi, ba su yarda da Allah ba. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna tsoro ne Allah da manzon za su cuce su. Sai Allah ya ce bal ulaika humuz zalimun, waɗannan masu cutan kansu ne. Kuma gaskiya ne, masu cutan kansu ne, domin duk inda ba a shari'a ana cutan kai. Kun yadda a riƙa shan giya a garin, kun yadda a ringa shan ƙwaya, kun yadda a riƙa shan ganye, kun yadda karuwai su ringa masha'an su, kun yadda a riƙa caca, ko ba shi ba ne? Shin wanda ya yarda a masa haka waye cuta? Allah ya ce bal ulaika hum zalimun, waɗannan su ne masu cutan kansu, amma sun sani har ga Allah dokar Allah ta fita su. Ya za a yi a ce an gama dokar Allah da wadda aka ɗauko ta daga Washington ko da aka ɗauko ta daga London ko Paris, wanda wasu kafiran banza ƙazamai ko tsarki ba su da shi suka zauna bayan sun bugu tilis, wai a Najeriya yanzu ga dokanku. Sannan ka ce wannan doka da ta Allah suna zama daidai, sai raunin imani. Shi yasa hadisi ya taho cikin littafin Bukhari, manzon Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Babu ɗayanku da zai zama mai cikakken imani sai ya fi so na akan ɗansa da mahaifinsa da mutanen duniyan nan karkab.
Sai ka fi son manzon Allah fiye da George Bush, sannan za ka zama mai cikakken imani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani hadisi Annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta ya ɗayan ku bai zama mai imani sai son ransa yana bin abin da na zo da shi. Ya zama abin da zuciyarka take so yana bin bayan abin da Allah Maɗaukaki ya kawo. Shi yasa Allah ya ce, inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Inna ma kana qaulul mu'minina, Allah ya ce magana in dai ta masu imani ce ga yadda take. Wannan fa Qur'anin yana gidana, yana gidanka da tijo. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu cika da imani. Wallahi shaidan bai barin fada da mu sai mun bar duniyar nan. Ka kusa mutuwa, ga shegen kwaɗayi, ga kuma buri. Baka sani ba abin da ya rage maka duniya kaɗan. Wannan kujera da kake kai, maimakon ka yi ƙoƙari ka taimaki Allah da manzon Allah, Allah ya taimaka ka gama da duniya lafiya. Sai ya zamanto a'a, yanzu kuma tsoron mutum kake yi, ka bar tsoron Allah. Kun san ɗayan biyu ne, jama'ar musulmi, ko dai ka yi sharan masallaci ko kuwa ka yi ta rumfar kasuwa. Ko ka ji tsoron Allah ko ka ji tsoron wani ƙaton banza, ko ka so Allah ko ka so wani ƙaton banza, ko ka bauta ma Allah ko ka bauta ma wani ƙaton banza. Babu yadda za a yi ka haɗa abu biyu ɗin nan a zuciya. Haɗa son Allah da son wani mutum ba su yiwa. Haɗa tsoron Allah da tsoron wani mutum a zuci ba su yiwa. Kaga wani mutum a jirgima za a kawo kaza kaza, to guri kaza ba sa yi, to ina ruwanka? Ka duba tsakaninka da Allah, wanda in ka mutu ɗanka ma bai yarda abin da ku tare, kai kadai za a je abin ne ko a barka sai aikinka. Ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah Maɗaukaki. Shi yasa Allah ya ce masu imanin gaskiya ga abin da suke faɗa. Idza du'u ila Allah wa rasulihi, da an kira su ku zo ga Allah, ku zo ga manzon Allah, da an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, liyahkuma bainahum, saboda shari'ar musulunci ta zama ita za ta yi hukunci. Me suke cewa? Ay yaqulu sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi, ba mun ji mun ki ba, haka ba, mun ji mun bi. Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu tsira. Allah maɗaukaki ka sa mana cikin su. Ashe kaga kenan matuƙar mutum bai bauta ma Allah ba to zai koma bauta ma turawa. Matukar mutum bai so Allah ba zai koma son turawa. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara imanin mu matuƙar fa muna musulunci. Shi musulunci ko dai ka yi shi a gaba ɗayansa ko kuma ka bar shi a gaba ɗayansa. Musulunci ba a masa riƙon wato rabi da rabi, ba zai yiwu ba. Ko dai ka shiga ne gaba ɗaya ko kuma me ka fita gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Kuma hatta dokokin nan da kuke gani, wallahi idan mun bi su to mun koma bautan waɗancan mutane. Wallahi billahi in muna bin su to kar ku yi tsammani muna bautan Allah. Wa muke bauta? Su muke bauta, ko in ce su suke bauta, don mu ba za mu ba da ikon Allah. Ku duba aya da take cikin suratul Tauba, Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, su Yahudawa suna riƙe malaman su, su ne arbaban min dunillahi, su ne iyayen giji. Nasara ina ɗan rufe kenan, ko in ce Kirista suna riƙe malaman su, su ne iyayen gijin su. Ko nan gwamma a rufe rufa rufa, a lahira kuma a yi buɗa buɗa. Ko ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, Yahudawa sun riƙe malamansu su ne alloli, su kuma waɗannan to Nasara sun riƙe malamansu su ne alloli. In ji Allah ko in ji ni? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum Arbaban min dunillahi. Ka duba suratul Tauba aya ta 31. Allah zai ƙarya? Sun riƙe malamansu, su ne allolinsu, sun bar Allah. Wal masih ibn Maryam, in ka ce nasara ka daure sai to gashi Allah ya fito da abinsa, ya ce sun riƙe Almasihu dan Maryama. Kaga an fito fili ko? Sun riƙe shi shine abin bauta, sun bar Allah. Sai Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba a umurce su ba face su bauta ma Allah ɗaya, la ilaha illa huwa, babu abin bauta sai shi, subhanahu amma yushrikuna. Sarki ya tabbata ga Allah, ya fi ƙarfin abin da suke hada shi da shi. Wato ka duba sahih sunan na Imam Tirmidhi, hadisi na 2471, hadisi sahihi. Annabi da ya karanta wannan aya, akwai wani mutum da ake kiransa Adiyu bin Hatim At-Ta'i, lokacin Kiristan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da musulunci yayi ƙarfi ya kira wasu mutane, sai ya tuttura su wasu sassa na ƙasar Larabawa a je a yi ta rusa gumaka. Ya tura Khalid bin Walid ya je ya rusa gunkin da ake kira Al-Uzza. Ya tura At-Tufail bin Amr ad-Dawsi ya je ya rusa wani gunki da ake kiransa Zulkaffain. Ya tura Sa'id bin Ubaid al-Ashhali ya je ya tura wani gunki da ake kiransa Manat. Ya tura Amr bin al-Asi ya je ya rusa wani gunki da ake kiransa Suwa. Sannan ya kira Sayyiduna Ali ya ce ya tafi wani ƙauye da ake kiransa Tayyi, ya je ya karanta musu musulunci, in sun musulunta shikenan. Sayyiduna Ali da ya tafi wannan ƙauyen sai ya ci su da yaƙi. To a ƙauyen akwai wani mutum ana kiransa Adiyu bin Hatim At-Ta'i, wato At-Ta'i bi ma'ana mutumin Tayyi. Babansa wani mashahuri ne a tarihi wanda duk mutumin da ya karanta adab ya sani. Cikin kakanninsa akwai Imru'ul Qais, sannan ga Hatimu Ta'i, wani fitaccen mutum a jahiliya kafin bayyanar musulunci, wani mutumin kirki ne, yana da alheri ƙwarai da gaske. Don haka har Larabawa suna buga misali da shi tun manzon Allah bai bayyana ba. To amma ɗan nashi Adiyu bin Hatim Kirista ya shiga addinin Kiristaniti. Lokacin da Sayyidina Ali ya kai hari wannan garin sai ya gudu, shi Adiyu din ya tattara nasa ya nasa, ya hau kan dabba ya gudu ya tafi ƙasar Siriya. To da ya tafi, cikin fursunoni da Sayyidina Ali ya kama akwai ƙanwarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sayyidina Ali ya kawo su Madina. Da aka kawo su Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka ɗaɗɗaure su a jikin masallaci, domin a masallacin Madina ake ɗaɗɗaure bayi fursunoni da aka kawo na yaƙi. To shi Adi bin Hatim ɗin nan yana da tsananin ƙyamar musulunci, Kirista ne. A wannan lokaci ƙauyen nasu akwai Kiristoci. Kuma gashi babansa da wani fitaccen mutum ne mai kirki a zamanin jahiliya kafin bayyana manzon Allah. Saboda haka Larabawa suna girmama su albarkacin wannan mahaifin nasu. To da ya gudu aka kamo kanwarsa aka zo da ita Madina aka ɗaure jikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗaure ta daidai ƙofar masallacin Madina. Manzon Allah da ya zo zai wuce zai shiga masallaci ya yi sallah, sai ta ce masa ya Rasulullah. Sai ya juyo ta ce masa halakal walidu wa gabar rafidu fammun alayya manna Allahu alayka. Ya kai Muhammad, mahaifinmu dai ya rasu, sannan wanda yake kulawa da ni ya gudu, wannan yaƙi da aka kawo ƙauyenmu an kama ni, kuma ka san babanmu mutum ne mutumin kirki wanda Larabawa suna buga misali da shi. Ina roƙonka ka yi min falala ka ‘yanta ni ka sake ni, kai ma Allah Maɗaukaki sai saka maka. Manzon Allah sai ya wuce masallaci, bayan an yi sallah sai ya fito ya tambaye ta, ke wace ce? Sai ta mar bayani, ai babanta shine Hatimu Ta'i da sauransu. Da ta yi mar bayanin haka, saboda kirkin mahaifinsu ɗin nan da yake yi, har ana buga misali da babansu ta wajen halin ƙwarai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya sa aka kunce ta. Da aka kunce ta, ya kawo kyauta ya mata, ya kawo raƙumi ya ɗora ta kai, ya nemo ayari da za su tafi Siriya tunda nan ne wanta ya gudu, ya ce ya haɗa su da ya haɗa ta da wannan ayari, ya ce ku je ku haɗa ta da wanta a can Siriya. Sai ta taho Da ta je Siriya sai ta haɗu da shi wannan wato Adiyu bin Hatim. Da ta haɗu da shi sai ta ce masa, kai, na haɗu da wani mutumin kirki wanda nake ganin kamar ya fi babanmu. Sai ya ce, waye wannan mutumin kirkin? Ta ce Muhammad. Sai kaddakin musulunta. Ta ce, a ba musulunta ne ba, kaji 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 bayani kawai ne masa cewa babanmu da mutumin kirki ne, har ma ana misali da shi a tarihin Larabawa, sai gashi kuma ya sake ni, har ma ga kyautar da ya mun, ga alfarmar da ya mun, ga raƙumi, kuma ya haɗa ni da ayari, ya ce a kawo ni wajenka. Saboda haka ni ina gani ya kamata ka zo mu je Madina da kai, mu koma mu je kai masa godiya, domin wannan alheri da ya mana gaskiya ya cancanci a gode masa. Shi kenan sai Adiyu ya ce babu laifi. Sai suka juyo, suna isowa Madina, ya saka dogon riga irin na reverend, ga cross a jikinsa na azurfa, yana da cross na silver a wuyansa. Yana isowa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigowansa garin Madina, yana isowa masallaci, duk sahabbai da suka gan shi sai kowa ya zabura saboda girmama baban shi da ake yi da. Labari sai ya a gari, ai ga Adi bin Hatim ya zo, ga Adi ya zo. Mutane suka yi ta magana. Wa fi unuqihi salibun min fiddatin, a wuyansa kuma ga cross na azurfa. Yana zuwa sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya neman masa iso. Manzon Allah sai ya ce a shigo da shi. Aka shigo da shi masallaci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ufur rahim, mai hikima. Yanzu kafiri ya shiga masallacin nan, ai ya ji jiki ko? Yana shigowa, wannan abu ya auku a cikin watan Sha'ban, watan sallan tsofi kenan in ji Hausawa, watan Sha'ban shekara ta 9, shekara 2 ya rage kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya. Yana shigowa masallaci, yana zaunawa, bayan sun gaisa sai Annabi ya ce masa, ya Adiyu, aslim taslim, ka musulunta sai ka kuɓuta. Kuma ga kurus a wuyan shi. Kala sai ce, inni min ahli dinin, ai wanda ke musulunta shine arni, ni ko mai addini ne, ai musulunta in shiga wani addinin ba ta ne suna faɗin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ana a'lamu bi dinika minka, na fi ka sanin addininka. Sai ce mar anta a'lamu bi dini minni, kake cewa ka fi ni sanin addini na, ko baka taba yin addini na ba? Sai Annabi ya ce masa, alasta min ar-rakufiya, ba ka fito daga ɗariƙar rakufiya ba? Wa anta ta'kulu mirba'a qaumika, sannan idan a addinin ku a wannan ɗariƙar taku kuna sa waɗanda ke bin cocin ku su yi noma, idan sun yi noma sai su kasa kashi 4, kashi 1 naka ne, haka ne ko ba haka ba? Sai Adi bin Hatim ya ce haka ne. Sai ya ce to fa inna hadha la yahillu laka, wannan bai halatta gare ka ba. Ko a Bible akwai gurin? To fa ka ji muƙabala da manzon Allah. Akwai wurin? Nan take sai hancinsa ya sauka, sai saduda. Falam ya'ud an qala hatta tawadu ali bai Adiyu, wato da zaran Annabi ya faɗi wannan magana sai Adiyu kuma jikinsa ya sanyi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai gare shi, sai Allah ya saukar da wannan aya. Aka ci gaba kuma da wa'azi ga sahabbai. Allah ya saukar da aya ta suratul Tauba: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Yace abin da yasa kuke cin dukiyan masu bin ku a coci, in ji manzon Allah, ya ce saboda malaman ku sun koma su ne alloli, suna musu dokoki. Doka ce kaza, mutum ya kawo zakka ya ba mu fasto, ya gina masa gida, ya saya mar mota, ya dinga mar noma, yana kawo mishi. Don haka sun zame alloli, kun bar Allah kun koma bautan malamai. Nan take sai Adi bin Hatim ya ce a innahum lam ya'buduhu, Kiristoci ba sa bautan malaman su. Sai manzo Allah ya ce masa bala, haka ne, suna bautan su. Yace ba sa bautan su. Sai Annabi ya ce to ga tambaya, shin innahum harramu alaihim halala, fastoci kan fito su ce yau halal ne kaza, wa Wa ahallu lahum harama, ko su ce musu yau haram ne kaza, an haramta kaza ko an halalta kaza, kuma in ka zo Bible babu haka. Hakan na faruwa ko bai faruwa? Sai a je ce yana faruwa. Sai ce fattaba'uhum, kuma suna bin su akan haka ko? Sai a je ce suna bi. Sai ce to fa zalika ibadatuhum iyyahu, bautar su kenan suke yi, tunda har za su ce ku yi kaza ku bar kaza, kuma su bi umarninsu su bar na Allah, kenan sun koma wa bautan malamansu. Saboda haka malamai suke cewa duk wanda zai bi dokan wani mutum ya bar na Allah, to ya koma mene? Bautan wannan mutumin. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya adiyu ma taqulu, ya kai adiyu me zaka ce game da bayanin da na yi maka? Wato a yadurruka an yuqala Allahu akbar, ko kuwa saboda ka ji mu musulmai muna cewa Allahu akbar Allahu akbar, wani shaida ne ka? Ji manzon Allah. To amma bari tambaye ka, Allahu akbar Allahu akbar nan da kaji muna faɗa muna ta ihu ɗin nan, abin da muke cewa shine Allah mafi girma. Annabi ya ce mar to ga tambaya, fa hal ta'lamu shay'an akbaru min Allah, ko ka san wani abin da yafi Allah? Akwai? Sai abin ya ce babu. Yace shi kaga gaskiya muke faɗa, Allahu akbar Allahu akbar, ba ƙarya ba ne, saboda babu abin da yafi Allah. Sai annabi ya ce masa ayadurruka an yuqala la ilaha illallah, ko kuwa saboda kaji muna cewa la ilaha illallah wannan shi hana ka musulunta? To abin da muke nufi shine babu wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Fa hal ta'lamu ilahan ghairullahi, shin ko ka san akwai wani abin bauta sabanin Allah wanda ya cancanta a bauta masa? Sai ce babu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amma inni a'lamu man allazi yamna'uka min al-islam, na san abin da ya hana ka musulunta. Manzon Allah ya gaya masa. Sai ya ce menene ya hana ni musulunta? Sai ya ce taqulu, abin da yasa baka son ka musulunta, inna ma ittaba'ahu ba'fatun nas wa man la quwwata lahu wa qad ramatuhum al-arab. Abin da yasa kai ba za ka musulunta ba saboda musulmai raunana ne, zaka samu kutare, makafi masu bara, zaka samu mutane ne marasa gata, marasa galihu, kuma duniya gaba ɗaya tana yaƙi da su. Ku ji yadda annabi yake gaya mar, kuma ku suranta da rayuwar mu ta yanzu. Wannan shi ya hana ka musulunta, duniya gaba ɗaya tana yaƙi da mu, sannan kuma waɗanda suke bi na raunana ne, mutanen da ba su da gata, ba su da galihu, daga makafi, kutare, guragu sai bayi. Su shi yasa ba za ka musulunta ba. Sai manzo sai Adi bin Hatim ya ce wannan gaskiya ne. Duk magana da annabi yake yi da shike annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Allah yana sanar da shi zuciyar Adi bin Hatim. Sai manzon Allah ya ce marto bari in baka misali, a ta'rifu Hira, ka san wani ƙasa da ake kiranta Hira? Yace na sani. Yace lam araha wa qad sami'tu biha, ban taba ganin ƙasan ba amma na ji labarin ƙasan. Wato Hira tana daidai Iraki a yanzu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ko ka musulunta ko kar ka musulunta, la yutimmanna Allahu hadha al-amra, Allah zai cika al'amarin musuluncin nan, hatta takhruja dha'inatu min al-hira hatta tatufa bil baiti min ghairi jiwari ahadin. Manzon Allah yake zamani zai zo daga Hira zuwa nan Ka'aba garin Makka babu wani kafiri, duk wanda ka gani musulmi ne. Har ma mace za ta hau abin hawa, ba ma namiji ba, mace za ta hau abin hawa, ko a samu ayari su tashi daga Hira su gangaro har zuwa Makka su yi aikin haji, babu wuka a jikinsu, ba bindiga, ba komai, ba su tsoron kowa sai Allah, saboda ƙasar baki ɗaya ta zama ta musulunci. Yace don haka ko ka musulunta ko karkaki, kuma tsakanin Hira da Makka kaga gari su ya shiga ciki. Sannan sai annabi ya ce na biyu, wala tuftahanna kunuzu Kisra bin Hurmuz, kuma da kake gani duniya ba wanda ya kai Kisra ƙarfi a duniya gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce to insha Allahu al'umma ta sai sun ci Kisra da yaƙi, sai sun fasa taskokinsa, dukiyar da ya tara sai ta zama ganimar musulmai. Kamar yanzu ne ka ce musulmai za su ci Bush da yaƙi, har ma a samo dukiyar Amurka ta zama ganimar musulmai, wani munafiki sai ya shakka ko? To annabi ya gaya masa haka, ya ce ko ka yadda ko kar ka yadda.
Da ya faɗi wannan magana, saboda girman Kisra, ba za ka haɗa shi da George Bush ba na yanzu wallahi. Kisra a wannan lokacin duk duniya tsoronsa ake. Yana faɗan wannan magana, kaga maganarsa ta farko Adi bin Hatim bai shakkanta ba, amma maganar annabi ta biyu Adi bin Hatim sai ya shakka, yace Kisra bin Hurmuz, ka kuwa san Kisra bin Hurmuz kake magana za ku ci shi da yaƙi, har ma al'umma Katsina waɗannan da nake gani a waje su ne wai za su ci shi da yaƙi, har ma kuma dukiyarsa ta zama ganimar musulmi. Sai manzon Allah yake na'am wallahi. Sai annabi ya ce masa wala yubzalanna al-mala hatta la yaqbalahu ahad. Kuma duk al'umma ta da kake ganin su talakawa ɗin nan, zamani na zuwa da dukiya za ta yi yawa saboda ƙarfin yaƙi, ganima za ta yalwatu, za ka tashi kana neman mai karɓan kyautanka duk duniya ba mai karɓa in dai musulmi, saboda kowa ya yi arziki. Sannan sai ga aya ma da Allah ke cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah nan fa shi ya turo annabi Muhammad da shari'a, wa dinil haqqi, ya turo shi da wannan addini na gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Lalle Allah sai ya fifita addinin musulunci akan duk wani addini. Kai dai ƙyale kawai, bar shiri na Ubangiji komai da lokaci. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa mai shaida, ba sai an nemo wani mai shaida ba. Wato da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bin Adiyu bin Hatim da wa'azi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba faɗa ba kuka ba zagi. Adiyu bin Hatim rana bata faɗi ba, domin ya taho ne bayan la'asar, rana bata faɗi ba bai fita daga masallacin manzon Allah ba sai da yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya cire wannan kuras ɗin ya jefar gefe. Adiyu bin Hatim komawa Sham ya faskara gare shi, sai ya nemi gida a nan Madina ya zauna, ya zame cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da shi ma ake tafiya yaki. To kun san wani abin mamaki? Yaƙin da aka kai ƙasar Kisra bin Hurmuz, sarkin da ya fi ƙarfi a duniya a wannan lokacin, sojojin yaƙin Adiyu bin Hatim yana cikin su. Da aka tafi Farisa aka ci su da yaƙi, sai ya faɗi ya sujjada, ya ce na tabbata Muhammad manzo ne na Allah. Annabi ya gaya min maganan nan, saboda shakkan maganan nan sai da na sake tambaya sa nace ka kusan Kisra bin Hurmuz? Sai gashi yau da ni muke ɗibar ganima na Kisra bin Hurmuz. Ɗaki ɗaki ake fasawa ana ciro zinari da azurfa, kayan yaƙi, dukiya. Allah ya karya Kisra bin Hurmuz, bi ma'ana Farisa ta faɗi ta zama ƙarƙashin daular musulunci. Shi ne yake cewa abubuwa guda biyu sun faru a zamani na daga cikin uku ɗin nan. Fa hadhihi dha'inatu takhruju min al-hira. Yanzu gashi daga Hira har Makka duk ƙasar musulmi ne. Ayari na tashi daga Hira suna tafiya Makka su yi aikin haji min gairi jiwari ahadin, gashi da ido na gani, ba tare da wani ya ba su mafaka ko tsaro ba. Yace wa laqad kuntu fi man fataha kunuz Kisra bin Hurmuz, gashi kuma ina cikin waɗanda muka kai yaƙi Farisa, ina cikin waɗanda suka buɗe taskokin sarkin wannan ƙasan Kisra bin Hurmuz. Sai yace to na uku ne ban gani ba. Na ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace dukiya za ta yalwaci musulmai har mutum ya ɗauki kyauta ya rasa wanda zai bawa cikin musulmai. Yace to amma bana shakkan na ukun ma, wallazi nafsi biyadihi. Ku ji yanda Annabi ya masa rantsuwa, shi ma haka yake rantsuwa. Yace wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la takunanna salisatu, na ukun ma sai ta auku, li'anna rasulullahi qad qalaha, saboda manzon Allah ya faɗa kuma don haka abin zai faru. Ka duba Musnad na Imam Ahmad. Wannan mutum yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu hijiran manzon Allah na da shekara 67, da shi aka kai musulunci ƙasan gabas da arewa, ƙasashen gabacin duniya da kuma arewacin duniya. To wannan na ukun ma ya auku bayan hijira na da shekara 100 cif, zamanin Umar bin Abdulaziz. Sai da aka wayi gari za ka ɗauki kyauta kana neman mai karɓa, wallahi babu.
Makaho yana da albashi, yana da dukiya ya fi ƙarfin nisabi na fidda zakka. Jagoran makahon ma yana da albashi, yana da dukiya ta kai nisabi, don haka ba za ka bashi zakka ya karɓa ba. Jakin da makahon yake tafiya a kai, jakin ma yana da albashi, kuma akwai doka kar a sama wannan jaki kayan da ya fi kilo kaza. Ga ƙa'idoji baki ɗaya, duniyar musulmai sai da ta wadata da arziki. Saboda haka abubuwa guda uku ɗin nan da Allah Maɗaukaki ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, baki ɗayansu sun auku. Don haka Allah ya faɗa musuluncin nan ko kafiri ya so ko yaƙi sai an waye gari shi ke da nasara a duniya. Kuma muna ganin misali a Amurka a yanzu wani addini ne ya fi karɓuwa? Ana tafe kan isa jama'ar musulmi, ana tafe kan isa. Allah shi ba mu nasara. Za mu dakata haka, gobe ma ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani yake tambaya, mutum da yake auren mace, don Allah a saurara a riƙa jin amsoshin tambayoyin nan. Wani yake cewa mutum da yake auren mace to sai ta mutu, shin daidai ne ya auri 'yar wannan matan? To gaskiya ban fahimci tambayar nan ba jiya, saboda haka yi min gafara. Haramun ne auren mace, auren 'yar mace. In dai ka auri mace to 'yarta ta zama haramun gare ka har abada. Ina fata jama'a sun fahimci wannan gyara da ne. Na'am. Ba kamar don amsar na bayar ne a matsayin kanwar matan, 'yar kanwa ko 'yar yar matansa zai iya aura, amma 'yarta har abada babu aure tsakani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Tambaya na farko, wannan tana cewa malam ina son ka fahimtar da mu mata akan sutura na musulunci, saboda wasu mata suna cewa wai hijabi da himar al'adar Larabawa ne, kuma mu mutanen Najeriya ne, al'adar mu sanya zani ne. Saboda haka malam wannan haka ne?
Wannan haka ne, mu mutanen Najeriya ne, su kuma Larabawa suna can ƙasar Saudiya ko? To idan za ka bi al'adan ku sai ka bar hijabi da khimar, ka bar musuluncin kenan. Amma idan za ka yi addinin Larabawa, da cikin Ƙur'ani Allah ya tabbatar mana khimar da hijab, ba ma hadisin Annabi ba, cikin Ƙur'ani Allah ya tabbatar da kansa cewa wajibi ne mace ta sa. Don haka wajibi ne mata musulmai su saka, ba al'ada ba ne. Akwai al'adan da wato musulunci kan tabbatar da shi. Idan ma al'ada ce ta Larabawa to musulunci ya tabbatar, tunda Allah ya faɗa a Ƙur'ani duk musulmi yayi, kaga ya zama wajibi mu ko?
Wannan tana cewa malam ka yi bayani game da zikirori da ake kafin a kwanta da karatun Kur'ani. To idan mace tana haila za ta iya yin alwalan da ta ce da kuma zikirin da karatun Kur'ani kafin ta kwanta?
Wallahi za ta yi tsaf, tana haila ta yi karatun Qur'anin nan, ta yi zikirorin nan, duka sunna ne. In ba haka ba ai dan sai kusance ta ko?
Sannan ta ci gaba da cewa malam idan mutum ya wa'annan addu'o'in ya kwanta, sai can cikin dare ya farka ya je ya biya bukatarsa ya tsarki, in ya dawo zai kuma maimaita abin da yi ne kafin ya kwanta, da zai kuma maimaita alwalan da zikirorin?
A illa dai kawai zai maimaita alwala, in ya taho kwanciya kuma ya ce bismillah, wannan shine kaɗai. Mun ga wannan shine fa'idar musulmi ya gane hakkinsa. Babu shakka sakaci da muke yi muna ko oho har yasa ake danne mana wasu hakoki. Wallahi da za mu farka, da babu shakka za mu samu hakkinmu, sai ma an yi ƙoƙari a ƙara mana da wani hakkin wanda ba namu ba. To kuma girma da mutuncinmu zai samu ne gare mu idan mun bi karantarwar Annabi Muhammad. Da zarar mun yi watsi da karantarwar Annabi, to mutuncinmu ya zube. Girmanmu ya rataye ne da musulunci. Babu dalilin da ya sa kaga kafiri yana tsoron musulmi illa saboda yana bin karantarwar Annabi Muhammad. Da zaran ka fara tsoron shi, ka bar tsoron Allah, ka fara ko oho da karantarwar Annabi Muhammad, to akwan a tashi wata rana kafiri sai ya taka ka har ya kai ga mamarinka.
To yanzu a ce an hana mutane ibada kuma a gari kamar Jimeta, ko da a London ne, bai dace ba. Idan dai akwai da'awa ta dimokuraɗiyya, ko da a ce Jimeta ba ta musulmai ba ne, a ce dai Jimetan ma waɗanda ba musulmai ba su suka fi yawa, ai akwai hakki na yin addini a Najeriya, ko babu? To don menene zai sa wasu su tayi za su yi sallah sai a ce kasu? Kuma abin takaici ya zama makarantar nan da sunan Lamido mai martaba sarkinmu, wanda ba nan kawai ba, duniya ta san shi, wanda ina tabbatar muku arewacin Najeriya a yanzu babu wani sarkin da yake da martaba irin nashi, wallahi babu, saboda daɗewansa a mulki da kuma girman kujeran da yake kai. Sai kasance da sunansa aka yi amfani a irin wannan makaranta aka ci zarafin sunnar Annabi Muhammad. To mu mun zo mun yi magana, wasu suka tafi kuma suna cewa wai an zo an bani cin hanci. Yanzu haka billahi alazim rantsuwa ne, in ka ce mai ina location din makarantar yake, ban sani ba. Gabas yake, yamma yake, kudu yake, ai ban sani ba. Ban san ta inda, ban taba gani ba. Ɗalibin makarantar ma ni ban taba gani ba, malamin makarantar ban taba gani, ban ma taba ganin wanda ma ya sa ɗan shi a makarantar ba. Amma da ni ji wannan magana sai na tabbata Allah zai tambaye ni in ban yi magana akai ba. Wannan shine abin da ya kamata ga shugabanninmu, kuma Allah maɗaukaki ya samu gani. Akwai wani nan, Allah ya saka malami da alheri, Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa fahimta, kuma Allah maɗaukaki ya sa ya cika da imani, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Kuma Allah muna roƙonka ka kawo mana zaman lafiya. Wanda duk yake tunanin mu muna tsokana, wallahi ba mu tsokana. Duk inda ka ji wani abu ya tashi zaka tarar ba mu muka fara ba. An hana sallah, mun ce don me? Sai aka ce kuma mun tada fitina. Haka kuskure ne ko? Musulmi baya fatan fitina, dan shi musulmi shine wanda dama rayuwarsa take da albarka, yaushe ko za ka yi fatan fitina? Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Malam, menene hukuncin mace da ta raba gado a musulunci kuma ta fifita wani ɓangare akan wani? In ji wata mata ko wani mutum. To ina sun ma fara gina masallaci? Kaji Allah bai ce ana gina ma masallaci a makarantar. Dole, ashe inda za mu yi yunkuri ma ba mamaki bana zuwa baɗi fa shari'a ta kafu. A in sun gina masallaci ko ni na kawo ɗana. Malam, menene hukuncin mace da ta raba gado a musulunci kuma ta fifita wani ɓangare akan wani? To matan da ta fifita wani ɓangare akan wani ta wajen rabon gado, ko wani malamin da ya haka, matuƙar ba wannan ɓangaren an fifita shi ba ne a shari'a, sun ci dukiyar marayu kuma sun ci wuta. Allah ya tsare mu. Akwai wata mata nan da take roƙon, ta ce malam a taimake mu a warware mana matsaloli da suka shafi jinin haila a addinin musulunci a cikin kaset, domin zai amfane mu matan birni da na ƙauye. Allah ya taimaka, amin. Kuma gaskiya ne, insha Allah wannan ya kamata a yi, musamman da shike al'amari na jinin haila akwai mushkiloli masu ɗimbin yawa akai. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin wannan saboda fatan mu samu lada, kuma duk sa'ilin da aka yi za a sani. Allah ya ƙoƙarin wannan saboda fatan mu samu lada, kuma duk sa'ilin da aka yi za a sani. Allah ya samu dace. Za su mamu.
اللهم ثبت شريعة الإسلامية الجراء في نيجيريا وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم ثبت شريعة الإسلامية الجراء في نيجيريا وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم وفق جميع ولاة